Hajiyar Sha'awa kashi na biyu. Zarmalun ɗin kuwa ta kumbura sosai, so take kawai ta ji ta tana iyo a cikin rijiyar daɗinta. Kwantar da ta yi, sannan ya haɗe mata rumfa, amma bai saki mata nauyinsa ba. Taɓe ko ina ya fara a jikinta, tun daga nipple ɗinta har wuyarta, yana shinshinar ƙamshin jikinta, don Zee Baby ma'abociyar tulare ce. Haka ya ta shinshinanta, sannan ya fara tafiya ƙasa yana shinshinanta, haɗe da sarrafa ta yana kaiwa ƙasan. Ya dage ya ƙera ta gefe da gefe malam, sannan ya fara mata shan minti, wato ya fara mata ƙwaƙule yana mata shan minti a kan ƙofar ƙoraman daɗin nan. Haƙurinta ya gama ƙarewa, don a yanzu ma ta ƙosa siga ɗinta ya fara haika mata da zarmalu a yadda take so. Hannu ta kai ta riƙo zarmalun nan, ta ringa zagaye shi a gefen ƙoramanta da shi cikin wani irin salo da ta birkita suga bebin nata. Ƙafar ɗaya kuma ya masar gefe, sannan ya ɗau ɗayar ya ɗaura a kafaɗunsa malam. Hey! Sai zarmalun nan ya saita daidai yadda yake so a ƙoraman nan, sannan ya fara haika mata wannan lafiyayyar zarmalun a cikin ƙoraman daɗi. Sai da ya gwada ya kai minti 5, sannan sai da ya gwada ya kai sau 5, sannan ya samu ya wuce, domin zai irin matan nan ne da ko yanzu ka gama marke da ita, in za ka koma da ƙyar take wucewa, don gaba ɗaya a suke take. A tare suka saki ihun daɗi saboda haɗuwarsu. Da sauri da sauri ya fara buga mata gwazo malam, yana sakar mata gwazo ji kake kacal kacal. Gurnani kawai yake sakar mata. Ah, ah, baby daɗi, daɗi ƙoramanki daɗi, kar ki bar ni, ke ce rayuwata. Wayyo mommy daɗi baby zai ki kashe ni. Ah my love. Ƙara zungura mata zarmalu yake, ya kai hannaye yana sarrafa mata 'yan fulani. Ita ma zai suga ɗin natan ya kai ta wata duniyar da ba taɓa jin daɗinta ba. Sai shawagi take a sararin samaniya. Ah, ah mai suga, zarmalun ka daɗi. Please ka min marken nan da kyau. Ah daɗi, daɗi. Wayyo hai. Duka mai suga ka cinye ni ko ina. Ah sumbatu kawai suke yi. Sun cika ɗakin da ihunsu da gurnani. Zai sai kwararar da ruwan daɗi take tamkar an kunna famfo. Sun kai minti 30 suna kwasar daɗi. A tare suka yi kawo suka kankame juna. Tamkar zai karya ta yana sakin ihun daɗi yana mata ɓarin madara malam. Komawa baya ya faɗi a jagab yana mai da numfashi. Duk sun haɗa uban gumi tamkar an watsa musu ruwa. Zai da ko kaɗan sugan nan nata bai ishe ta ba, tamkar ma an tsokano ta ne. Don wata jaraba take ji saboda ta tashi ta ƙara ayewa kai tare da saita zarmalun nan ta fara saukowa da shi malam, tana lumshe idonta tana sakin numfashi. Shi ma ɗin ba isarsa ta yi ba, hakan ya sa ya fara danna mata, ya fara riƙo ƙugunta da kyau yana zurkuɗa mata zarmalu. Habba, 'yan fulanin nan nasa ta sa a baki da sauri ya kamo su, 'yan hannayen kuma yana sarrafa mata wannan ƙugun nata. Sama da ƙasa kawai take a kansa. Tana sakin nishin daɗi da sauri da sauri. Wayyo mai suga, I love you. Kana da daɗi sosai. Dama mu dawwama haka mana. Ah wash, zarmalun naka sweet. Ai tana ɗan masa wasa da gashin kansa. Tana sakin ihun daɗi tana buga mar marke. Jinsa yake gaba ɗaya da gurza shi take da dukan ƙarfinta. Shi ma ƙara sha mata 'yan fulani yake yana ɗan caccaza su, yana ƙara malamalan su, yana sakin gurnani. Yanzu ma sai da suka yi minti 40 sannan suka kawo. Kwanciya ta yi lumus ta mai da numfashi. Shi kuma yana gyara mata gashin kanta da ya barbaje, yana sarrafo bayanta zuwa ƙugunta daga zuwa ƙugunta. Ɗaga ta yi daga jikinsa sannan ya kai baki malam daidai inda ya kamata malam ya sha mata ruwa malam. Tana kawo ruwa a ƙoramanta yana shanyewa tas, sannan ya bar ta yana binta da wani shu'umin kallo. Kumatunsa ta shafa tana murmushi ta ce, "Mai suga, wannan kallon fa." Kashe mata ido ya yi, ya shafo saman 'yan fulaninta tare da faɗin, "My baby, ke ce kullum ƙara daɗi kike yi. Kina rikita ni, kina sa na manta kaina da duniyar da nake ciki. Kusunki akwai daɗi sosai." Kwanciya ta yi a gefen shi tana sarrafa bayansa. "Mai suga, kai ma zarmalunka daɗi gare ta, ta fi zuma daɗi. Bana gajiya da ita idan muka kasance ko da yaushe cikin marke, ba zan nemi komai ba a duniyan nan." Ƙara manna ta yi a gefen shi yana sarrafa gashin kanta. "Ko da yaushe muna tare baby, kuma zarmalu ta taki ce.
Yanzu tashi mu yi wanka ki samar mana abin da za mu ci, yunwa nake ji. Tare suka yi wanka suka shirya. Boxer kawai ya sa ya kwanta kan gado yana jiranta. Ita ma wata rigar ta sa mai haɗe da ɗan kamfai, hannunta da vest ne. Ko brassiere ba ta sa ba ta nufi falo domin shiga kicin. Wane ne wannan suga? Wato Zee 'yar bariki. Jabir shi ne sunansa, amma ana kiransa da Joeboy. Ba wai kyakkyawa ba ne, sai dai kuɗi da suka zauna masa danƙo. Yana murza naira, tauraruwarsa na haskawa a bariki ga farin jinin 'yan mata. Cikakken ɗan duniya ne. Ya san ta harkar bin mata. Shi ne yawon kulob. Kaf 'yan matan nasa na bariki babu wadda yake so tamkar Zee bariki. Yana jin daɗin ta sosai domin Zee daban take a cikin mata. Amma yana bala'in kashe mata kuɗi don gidan da take ciki ma shi ya saya mata. Yana son ta sosai yana kuma tsananin kishinta. Takaitaccen tarihin Joeboy kenan. Zee tana fitowa falo ta hango wayarta tana ta ruri. Ƙarasawa ta yi ta ɗauki wayar. My bestie Tali ta ga yana yawo a kan screen ɗin wayar, da sauri ta ɗaga tana murmushi tare da faɗin, "Tawa, ya kike?" A ɗayan ɓangaren kuma ta amsa, "Lafiya ƙalau." Bariki bariki duniya kina wuta yarinyar nan. Ina kika shiga ina ta kiran ki baki ɗaga ba? Ina ɗaki bestie na tare da mai suga muna kwasar daɗi. Wani baƙin ciki ne ya tokare zuciyar Tali jin abun da Zee ta ce, amma ta ɗaure ta ce, "Ya yi masu. Idan na samu time zuwa dare ina son shigowa ne, shine na kira na ji ko kina nan." Zee ta ce, "Ina nan tawa, ai mai suga yana nan, ba inda za ni sai kin ƙaraso." Ok, bye dear, sannan suka kashe wayar. Wace ce Tali? Ainihin sunanta Talatu, amma mahaifinta ya rasu, talakawa ne ba su da wani ƙarfi. Irin 'yar guntuwar nan ne, irin guntuwar nan ce, amma tana da jiki kuma ita ba mummuna ba, ita ba kyakkyawa ba. Tali cikakkiyar bariki ce. Ita ce shaye-shaye, bin maza, mata, gida da bin dogaye da bokaye duka. Ita aminiyar Zee ce. Tana kishin yadda Zee take da farin jini da ɗaukaka a bariki. Zee tana zaune da ita da zuciya ɗaya, amma ita ba ta ɗan Allah take zaune da ita ba. Kuma babu wanda Tali take so kamar Joeboy, saurayin ƙawar tata. Sannan tana bala'in sha'awar Zee, amma Zee ita ba ta yin lace kwata-kwata. Tali ta yi ta yi da ita ta shiga harkar amma hakan ta ƙi, hakan ya sa take ƙara jin haushinta kuma ta sha alwashin komin daren daɗewa sai ta sa Zee a harkar nan kuma sai ta raba ta da Joeboy ya zama nata. Yanzu ma haka ta je gidan wata ƙawarta za su yi lace ta kira Zee ɗin. Kaiwa da komowa take a falon ƙawar harkarta cikin baƙin ciki da takaici da tsananin kishi. Ƙawar tata ce ta fito daga ɗaki jikinta ɗaure da towel, da alama daga wanka ta fito. Ta nufo Talin da kafar ta nufo Talin, dafa kafaɗarta ta yi. "Sweet, me ya faru na ganki haka? Kin san ban son ganin ki cikin damuwa ko?" A hankali Tali ta ɗago ta dube ta, "Ba komai ƙawata." Rungume ƙawarta ta yi tare da haɗe bakin su guri ɗaya.